Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yi ni lafiya. Mutane na, ina mai farin cikin sanar da ku cewa Barcelona sun shirya tsaf domin mika tayin su ga ɗan wasa Lionel Messi domin dawowarsa gida tim ɗin Barcelona. Barcelona sun ce za su ba shi contract na tsawon shekara ɗaya wanda zai expire zuwa 2024 idan har ya dawo a wannan shekarar. Xavi Hernandez yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce akan dawowar Lionel Messi, sannan Barcelona kuma sun yi alkawarin cewa za su yi iya ƙoƙarinsu domin ganin sun kawo ma Xavi Lionel Messi a tim ɗin nasa. Kwantiragin Lionel Messi zai expire a ƙarshen wannan season ɗin, sannan kuma babu alamun cewa zai ƙara sabunta kwantiraginsa a tim ɗin PSG, musamman ma a wasan da suka buga da Lyon shekaran jiya wancan. Fans ɗin PSG sun yi ma Lionel Messi ihu, wanda suna kiran sunan shi suna mishi ihu. Hakan yana nuna cewa zai wahala Messi ya sabunta kwantiraginsa a tim ɗin PSG. Wannan suna taya Barcelona campaign ne domin ingiza Messi ya dawo tim ɗin Barcelona. Mun ji daɗi game da abin da fans ɗin PSG suke yi wa Lionel Messi a halin yanzu. Domin yin hakan zai ƙara ba mu Messi ƙwarin gwiwar dawowa tim ɗin Barcelona. Me za ku iya cewa game da dawowar Lionel Messi tim ɗin Barcelona? Mu haɗu da ku a comment section ku faɗa mana ra'ayinku. Shin ya kamata Barcelona su dawo da Lionel Messi ko kuma a'a, bai kamata ba? Ku faɗa mana ra'ayinku. Na gode.
Idan na kwana ɗaya biyu ban kawo muku labari ba akan channel ɗina na TikTok, mutane da dama suna yawan tambaya na, "Hamza, me yasa baka kawo mana labari kwana biyu?" So dalili kuwa ɗaya ne, ina da YouTube channel, ina da Facebook channel. So akan YouTube channel ɗina da Facebook ɗina suna biya na, kan TikTok kuma ba sa biya na. Wannan shine dalilin da yasa na fi ba da ƙarfi akan Facebook ɗina da kuma YouTube channel, saboda ana biya na a nan. Kafin in kawo muku bidiyo ɗaya akan TikTok, na kai biyar akan YouTube channel ɗina da Facebook. So idan kana so ka riƙa samun videos ɗina ingantattu da suka shafi team ɗin Barcelona, to maza ka garzaya kan YouTube channel ɗina ko Facebook, ka je ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa ta yadda za ka riƙa samun videos ɗina cikin sauƙi idan na saki. So ina kawo muku videos ɗina kan TikTok ne saboda irin soyayyar da kuke nuna ma team ɗin Barcelona da kuma irin gudumawar da kuke bani. Wannan shine dalilin da yasa nake yawan sakin videos akan TikTok, in ba haka ba akan Facebook da YouTube channel ya.